Yi wajen samun yardan Allah, sun samu ne saboda hidiman da suka yi wa addinin Allah. To wannan addini da muka ce Allah ya shar'anta mana domin riskar da rahamarsa ga bayi, to Allah ya yi kira ka tashi ka yi aiki domin ci gaban wannan addinin da kuma hidimtawa addini. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in tansurullaha yansurkum, idan kun taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Ma'ana in kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu ansarallahi, ku zan mataimaka Allah, ma'ana mataimaka addinin Allah. Kama kala Isa ibn Maryam lil hawariyin, kamar yadda Annabi Isa alaihi salatu wassalam ɗan na Maryama ya ce ga hawariyawa, su ne manyan makusantan almajiransa, man ansari ilallah, ya ce musu wa zai taimake ni zuwa ga Allah, ma'ana wa zai taimake ni, wa zai taimake ni zuwa ga Allah, ma'ana wa zai taimake ni Allah, ma'ana wa zai taimake ni Allah. Kala Yanzu a cikin manzannin Allah akwai ulul azmi minar rusul, su biyar. Akwai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akwai Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, akwai Annabi Musa, akwai Annabi. Sai ka bibiyi Alkur'ani da sunna, sai ka ga hidimta ma addini da suka yi, ta ma addini da sauran manzanni suka yi. Wato ko da tsakanin manzanni ne, gwargwadon yadda zaƙewarka take wajen hidimta ma addini, to sai ka samu gwargwadon darajar da Allah ke baka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi, kowane manzo ana aiko shi zuwa ga mutanensa keɓe. Wa ma min rasulin illa bi lisani qaumi bayyana lahum. Manzon Allah sai aka turo shi ga duniya baki ɗaya.
Allahu akbar.
Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Saboda haka sai ya zama shine khairu khalqillah, sayyidul mursalin. Da kansa ya ce ana sayyidu waladi adam yawmal qiyamah. Ka duba Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wa'azi kawai, wa'azi, da'awa, da'awa, sai da ya shekara 950 yana yi. Wannan 950 ɗin fa banda shekarun rayuwarsa, sai da ya shekara 40 aka rantsar da shi a matsayin manzo. Kuma ba wa'azi ne da ake yi sati-sati ko ƙarshen wata-wata ko ƙarshen wata uku-uku ba. Kana rabbi inni da'autu qaumi laylan wa nahara, laylan wa nahara, shekara 950. Ka duba Annabi Ibrahim, irin dagar da ya yi. Ka duba Annabi Musa. Shi Annabi Musa, in ka dubi salo na Alkur'ani ma, za ka ga Allah ma tausayin Annabi Musa yake ji. Ya buga da su Fir'auna da su Hamana da su Ƙaruna. Ana gama layin su Fir'auna, sai ga su Samiri sun taso. E, wani gogaggen ɗan duniya ne ya zo ya fitine su. Ana gama wannan, shine Allah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu la takunu kal ladhina azaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu. Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kar ku zama irin waɗanda suka cutar da Annabi Musa, kar ku cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya taɓa gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bakar magana, Annabi sai ya ce rahimallahu Musa faqad udhiya bi akthar min hadha fa sabara. Yace Allah ya ji kan Annabi Musa, an cutar da shi sama da wannan abin da aka minin, yayi haƙuri. Ka duba Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shi matakin ƙarshe na halakar da shi da za a yi ne Allah ya ɗage shi. To ka duba dukkan manzannin, irin ayyukan da suka yi. To haka gwargwadon hidimta ma addini da za ka yi, to kuma gwargwadon matsayi da daraja da Allah subhanahu wa ta'ala zai baka ɗungurungum ka samu yardan Allah. Abu na uku shine manufar shi addinin. Manufar musulunci shine kaɗaita Allah da bauta, kaɗaita Allah da bauta. Manufar musulunci, abinda musulunci ke nufi shine kaɗaita Allah da bauta. Wannan shine asali, shine lamban farko. Duk wani abu a musulunci yana bin bayan kaɗaita Allah da bauta. Ma'anar musulunci la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Shi yasa idan mutum zai karɓi kalma sai a laƙana mishi ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, na kuma shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne. Wannan shine musulunci. Shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wannan shine musulunci. Shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzo ne na Allah shine musulunci. Duk lokacin da wannan bai tabbata ba, wannan bai samu ba, ba a ci nasara akan wannan ba, to ba a samu musulunci ba. Shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. La ilaha, ba wani abin bauta da gaskiya wadda ya cancanta a bauta mishi illallah, sai Allah. Wannan shine abu na farko Da ake so kowane musulmi ya fahimta, ya ƙudurce, ya furta, ya gina rayuwarsa da addininsa a kai. Amma da yawa Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Waɗansu sun furta kalmar la ilaha illallah, amma kuma sun je suna bautan waɗansu ababa koma bayan Allah. Addinin musulunci turbarsa, tushensa, ginshiƙinsa shine kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai, ba abokin tarayya. Daga lokacin da aka samu tarayya ma Allah a cikin bautarka, a cikin ƙudurinka, a cikin aikinka, wannan tarayyar ta warware la ilaha illallah. Shi yasa musulunci yadda akwai ƙofan shiga, to haka kuma akwai ƙofan fita. Shi yasa zaka jalarta innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru. Mutum zai zo ya shiga ya kuma fita, ya kuma shiga, in ya gyara kuma ya fita. Allah ya tabbatar da mu akan musulunci da imani. Babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Jama'a, wannan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne, shine musulunci. Waɗannan abubuwa guda biyu, kar ka bar ƙafarka ta yi rawa a kansu, kar kuma kana furtawa da bakinka amma aikinka yana warware shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kaɗai ne manzon Allah, shi kaɗai ne annabin al'ummar. Duk riƙan malami, duk girman malami bai isa ya zama annabi ba. Shi yasa ake ce mishi ma'aiki, Rasulullah da Hausa, ɗan aiken Allah, Allah ya aiko shi. To in dai musulunci ne, dole ya zam daga wajen ɗan aiken ka karɓa. Ba wani wadda ya isa ya fito da shari'a daga aljihunsa ya baka. Ɗan aiken guda ɗaya ne, ɗan aiken guda ɗaya ne, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi Allah ya ba ma'aiken ya ce ka kai ma al'ummar. Saboda ka dole in dai musuluncin ne ya zama saƙon ya zo ne daga wajen ɗan aiken, ba zai yiwu ya zo ta wata hanya ba. Shi yasa ake ce mishi ma'aiki. Cewa ka shaida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, ma'ana kana tabbatar da cewa ka shaida ɗan aiken Allah ne. To ɗan aiken ɗaya ne, ba guda biyu ba ne. Saboda ka babu dama a zo a ce maka ga saƙon da ɗan aiken ya zo da shi, kai kuma ka ce ga abin da malaminka ya faɗa, domin malaminka ba ɗan aike ba ne. Idan ijtihadi ne aka samu kuskure, a yi mishi addu'a, a nema mishi gafara, a ɗauki wadda annabi ya zo da shi. Idan mutum ya samu matsala, ya samu matsala jama'a a cikin bautarsa, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Mu'az, ya ce mishi: "A tadari ma haƙƙullahi alal ibad wa ma haƙƙul ibadi alallah?" Ya ce: "Mu'az, ka san hakkin Allah akan bayi, kuma ka san hakkin bayi akan Allah? Bayi ba su da wani hakki da suka cancanta akan Allah, amma Allah kan ɗauki hakki ya ba su, sai ya ce idan kun yi kaza na sa ma kaina dan muku kaza." Sai ya ce: "A'a, Allah da manzonsa su ne mafiya sani."
Sai ya ce haqqullahi alal ibad, hakkin Allah akan bayi, an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a, shine su bauta ma Allah, kar su yi tarayya wa Allah da komai. Wato idan baka fahimci wannan ba, tsakani da Allah akwai tangarɗa mai girma. Shi tarayya ma Allah a wajen bauta, tarayya ma Allah a wajen bauta, Allah fir ya ƙi ya ce ba zai yafe ba in dai mutum har ya mai tarayya. Wato ka duba duk rigimar da za ka taɓa a musulunci zai zo maka da sauƙi, domin duk laifin da za ka yi ko mutuwa ka yi a kan laifin baka tuba ba, ka je gaban Allah, yana ƙarƙashin mashi'ar Allah. Ya ce in ya ga dama ya yafe, in ya ga dama ya azabtar da wadda ya yi laifin gwargwadon laifinsa. Amma in mutum ya mutu yana ma Allah tarayya, Allah ya ce ba zai yafe ba. Allah ya ce ba zai yafe ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafara, baya yafiya ma wadda ya mutu yana tarayya da shi da komai, amma yana yafiya ga abun da bai kai shirka ba, ya ce ga wadda ya ga dama. A wata aya Allah ya ce innahu man yushrik billahi, duk wanda ya yi shirka wa Allah, sai Allah ya ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta mai aljanna. Yadda Allah ya haramta maka shan giya ko zina, haka ya haramta ma kansa ya sanya mai mishi tarayya a cikin aljanna. Innahu man yushrik billahi, yadda al'amarin yake, duk wanda ya yi tarayya ma Allah, ya mutu yana shirka ma Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya ce hakika Allah ya haramta mishi aljanna, wa ma'awahu nar, makomansa wuta, wa ma lizzalimin min ansar, kuma azzalumai masu tarayya ma Allah ba su da mataimaki da zai iya tsayawa ya taimake su ranar da Allah zai azabtar da su. Kuma yana daga cikin abin da za ka gane girman shirka da hatsarinsa, yadda Allah ya shigo da manyan manzanninsa ya musu togaciya akan shirka. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Liyasa'a wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Sai ya ce walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malu. Duk wani manzo zaka ji sunansa ya fito a cikin nan. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa Zakariya wa Yahaya wa Isa wa Ilyas wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunusa wa Luta. Duka gayyan nan Allah ya ce walau ashraku, Allah ya ce wallahi inda za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malu, da duk aikin da suka yi ya ɓaci. Wato ka tsaya, yana daga cikin ayar da take ban tsoro wallahi akan al'amarin shirka. Yanzu muka ce Annabi Nuhu fa, Annabi Nuhu Kusan shekara 1000 yayi yana da'awa. Allah ya ce wallahi inda ya yi shirka da da'awar ta tafi babu riba. Ka duba Annabi Ibrahim, ka duba Annabi Musa, shi ma sunansa ya fito a ciki. Ka duba dukkan waɗannan manzanni. To idan waɗannan annabawa Allah zai ce in sun yi shirka duk aikin da suka yi ya ɓaci, kai ka yi shirka aikin ka yi saura? Ya kuma ce wa mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam, walaƙad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika. Yace mun yi wahayi gare ka, mun yi wahayi ma dukkan annabawa da manzannin da suka zo kafin ka. La in asharatta, Allah ya ce mishi har in kai shirka, la yahbatanna amaluka, aikin ka zai ɓaci. Ka duba aiki irin na manzan Allah alaihi salatu wassalam. Ai duka waɗannan manzanni Allah ya san ba za su yi shirka da shi ba, to amma ya yi rantsuwa inda sun yi da aikin ya ɓaci. Yanzu kai ba za ka shafa ma kanka ruwa ba? Saboda ka abinda Allah ke buƙata a gunmu, faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan. To harkan shirka shi yasa na daga cikin abin banƙaye da Alƙur'ani. Ka bi duk inda Allah ya zo riƙan wani abu koma bayan Allah, sai ka ji Allah yana min dunillahi ko min dunihi. Kawai abun da za a riƙen ina ba Allah ba ne, to ko menene wannan abun, Allah sai ce tarayya ne ma Allah. Nasara ai Almasihu Annabi Isa alaihi salatu wasalam suka riƙe, amma Allah ce sun yi kafirci, sun yi shirka, makomar su wuta. Yahudu Uzairu suka riƙe, mushrikan Larabawa mala'iku suka riƙe. In dai abun da za a riƙen a bauta mishi ba Allah ba ne, ba Allah ba ne, to Musulunci bai kallon mai ka riƙe. Annabi ne ka riƙe, mala'ika ne ka riƙe, wani salihin bawa ka riƙe, a'a wani gunki ka riƙe, a'a wani itace ka riƙe, in dai ba Allah ba ne. Shi yasa duk inda Allah sai ya zo sai ya ce kawai min dunillahi, koma bayan Allah. Ina dai abun ba Allah ba ne, eh kawai ba a riƙe shi a bauta mishi, ba a riƙe shi a bauta mishi. Mathalul ladhina takadu min dunillahi awliya. Allah ya ce misalin waɗanda suka riƙe waɗansu waliyai majibanta masoya koma bayan Allah. Allah ce ka mathalil ankabuti takazat baita. Allah ce misalin su kamar gizo-gizo ne ya saka gidansa. Sai Allah ya ce wa inna awhanal buyuti labaitul Ankabut. Mafi raunin gida, Allah ya ce gidan duk wadda za ka riƙe koma bayan Allah. Allah ya ce abin da ka riƙe gidan gizo-gizo ne. Shi gizo-gizo idan ya saka gidan, gidan baya hana ruwa ya shiga gidan, kuma baya hana in yana cikin gidan a gan shi a cikin gidan. Duk abin da ake gida don shi, shi gidansa baya amfanar da shi. Allah ce duk abin da ka riƙe koma bayan Allah, Allah ce wallahi kamar gidan gizo-gizo ne. A wani ku ya ce wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Allahu akbar. Allah ya ce duk abin da kuke kira koma bayan Allah, abin da za ku roƙa, abin da za ku bautawa, domin galibi ai mutane suna juyar da bautarsu ga wani Allah ne saboda wani abu da suke buƙata na rufin asirin rayuwa, na rufin asirin rayuwa. To sai Allah ya ce duk wanda za ka kira ko ka roƙan, ma yamlikuna min qitmir. Qitmir, akwai wata farar leda da take lulluɓe da ƙwallon dabino a cikin dabino. Saboda ka in ka ɓare dabino za ka ga ledar ta rufe ƙwallon dabinon, ba dabinon ba, wannan ledar. Allah ya ce duk duniya ba wanda yake da mallakarta. Allah ya ce kuma ba wanda zai iya baka, ba wanda zai iya mallaka maka. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum.
Allah ce idan kun roƙe su ba za su ji roƙon ba, walau sami'u, kuma ko sun ji, mastajabu lakum. Allah ce ba za su iya amsa muku su biya muku buƙata ba. Allah sai ce wala yunabbi'uka mislu khabir. Ba wanda zai baka labari kamar masanin labarin. Allah ce kuma ni na baka labari. Kuma yana daga cikin abin da za ka gamsar da kanka cewa Allah kaɗai ke gudanar da rayuwa shine yadda rayuwarmu take gudana. Yadda rayuwarmu take gudana. Idan akwai buƙatar tasirin wani Allah, ai da rayuwar ba haka za ta kasance. 'Yan takara ne za su fito guda biyu, a yi zaɓe, a buga, a fafata, a kai a kawo. To sai a ce wannan yana da malaman da suke mishi aiki. To malamin me yasa suka bar wannan ɗin ya fito har yake wahalar da mai gidanku? Haka ne, inda malaman suna aiki, inda malaman suna aiki, ai duk wanda ya fito kawai shi kenan sai ya makance, sai ya zama kai kaɗai za ka yi takaranka. Wallahi duk ƙarya ne. Na rantse da Allah, wannan rayuwar mun banda Allah, wallahi ba wanda yake gudanar da ita. Ba wanda yake gudanar da ita wallahi in ba Allah ba. Ba wanda yake da hannu a kanta wallahi in ba Allah ba. Shi yasa Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda. Allah ya ce yanzu Allah bai ishi bawa ba. Allah ya ce yanzu ni kadai ban ishe ka ba. Wa yukawwifunaka billazina min dunihi. Allah ya ce ana tarazana ka da abubuwan da ba Allah ba. Allah ya ce ni kadai na ishe ka. Idan ka kalli rayuwar da yadda rayuwar take gudana kawai, wallahi ka san banda Allah wallahi ba wanda yake da hannu a cikin rayuwa. Annabi Nuhu alaihi lokacin da waje yayi waje, shi ma mutanensa suka ɗauki matakin kashe shi. Kazzabat qablahum qaumu nuhin, Allah ya ce fa kazzabu abadana wa qalu majnunun wasdujir. Suka zagi annabi Nuhu, suka ce mai mahaukaci, kuma suka yi barazana, suka ce za mu ga bayanka. Fada sai kirayi Allah, anni maglubun fantasir. Yace Allah an mun yawa, an yi galaba a kaina, Allah ka kawo mun ɗauki. To yanzu in wani ne ya shiga matsalan sai ya ce zai kira annabi Nuhu. Jama'a kun fahimta? To in annabi Nuhu zai shiga matsala bai warware matsalar ba, shi ma na neman ɗauki a gun Allah. Akwai wani malamin da ya isa in ka shiga matsala shi ka kira shi? Wallahi babu shi. To akan waɗannan bukatu na rayuwar duniya, waɗansu akan siyasar su sun shiga harkokin tsafe-tsafe, an shiga ƙungiyoyi na tsafe-tsafe. Waɗansu akan kujerun ofis ɗinsu sun shiga harkoki na tsafe-tsafe. Da yawa fa mutanen mun gaji mutum ya ce maka yana da malami, ba malami ne da yake bashi fatawa ba, malami ne da yake mai tsafe-tsafe. Waɗansu matan akan mallakan mazajensu ko akan kishiyoyinsu sun shiga harkan tsafe-tsafe. Waɗansu akan neman ilimin karatun boko sun shiga harkokin tsafe-tsafe. Haka dai duk wadda ya shiga cikin waɗannan ababa ya shiga cikin abin da Allah ya ce wala dukkan nau'uka na bauta. Bauta ne yana daga cikin rauni da musulmai. Ita ibada da ake cewa Allah yinta, kamar sallah, irin su aiki haji, irin su umra da sauransu, duka da jiki da harshe ake yi, irin tasbihi, irin karatun alkur'ani da sauran duka nau'ukan askar. Akwai ibada da da zuciya ake yin ta. Imani ba da zuciya ake yi ba. Tawakkali Fatanka, tsammaninka, tsoronka, uka ne na ibada, juyar ake ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda ka wadda ya juyar da wani nau'i na bauta zuwa ga wani Allah, to ya yi ma Allah tarayya, ya tsira in ya mutu akan haka. Saboda ka sani, abu na farko da muka yi bayani, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, rahama ne Allah ya riskar da shi gare mu. Abu na biyu, mafi hidima da za ka yi a rayuwarka shi ne ka yi hidima wa addinin nan. Na'am, ka yi hidima. Abu na uku, manufar addinin kuma shine kadai. Sosai wannan ya tabbata tukunna a tafi kan karatun alkur'aninka, a tafi kan biyayya wa iyaye. Hakkin Allah bai fita ba, to komai ma bai fita ba. Idan sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, karka mai tarayya da a cikin manzanci. Manzancinsa shine annabinmu, shine manzonmu, shine annabin ƙarshe, shine jagoran al'umman, shine mutum ya tsayu akan haka, to cikin Allah ya tsayu akan turba na asali, kuma tafiya ta yi kyau, kuma insha Allahu Allah ya ƙara mara. Anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Yi wa rayuwa albarka. Na tabbata kowa ya ji cewa ya yi magana. Allah subhanahu wa ta'ala kafin ta'alili, dama ko wata tsaraba da muka shirya saboda godiya da yabo ga malam. Akwai Malam Ibrahim, ina ta ganin sa ta nan gurin, a wanda kasida ce, yan baituka ne. Sannan sai akwai malamin mu ɗaya daga cikin manyan malamanmu na FCT, Malam Tamim, wanda shine deputy imam na Malam Tajuddin, chief chairman na FCT Imams, ya zarce mu, zai dan ƙaramin ta'aliki. Amma kafin nan, ina shi Malam Ibrahim in ya shirya? Bismillah, Ibrahim Saleh. Akramakallah, yan kasidoji ne da kaɗan. Bismillah. To bismillah, ɗauki wannan. Matso kusa. Zo da ita. Kasida ce. Ya fasara. To ga kujera, ga kujera. Bismillah. Zo ka zauna. Bismillah, bismillah. Bismillah. To zauna, zauna saboda masu kyamara. To a ƙaro wata kujera.
Amma malam, bara ku yafe mana kasidan. Eh, a yafe ta, ina zan karanta kawai shi.
To shi.
Eh, na gode. Allah ya saka.
Yayi. To. Malam ya ce ya ji daɗinta. Akwai ta Larabci, akwai Turanci. Duk wanda yake so za a tura shi a platform na masallaci da kuma na center baki ɗaya. Sannan ya ce akwai ta Hausa. Insha Allah.
Suna da bambanci ne?
Kawai an fassara ne.
To, malam ta bai zai yi ta'aliki, kasancewa malam bai gajiya, shi yasa kuma an ta abin da time ya riga ta ce a ɗauki na
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Tarihi.
إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Farko ina tabbatar da jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai rahama mai jinƙai, wanda cikin baiwarsa da ya mana a matsayin al'ummar Najeriya ya ba mu malamai irin su Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum. Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa imani da ilimi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da shi da mu baki ɗaya. Allah ya saka masa da alkhairi. Na tabbata duk wanda ya halarci wannan zama yana da manya-manyan tsarabobi da zai kai ma iyalinsa da abokansa da kuma duk waɗanda yake alaƙa da su. To kada mu haramta musu albarkan da muka samu a sanadiyan halartar mu wannan majalisi. Ba malami irin Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum ne ake mata aliki ba, saboda bayaninsa gamsasshe ne kuma kalmomi dalla-dalla. A matsayina na wanda ya karanci aikin jarida, ina ganin a lokacin da yake gabatar da jawabinsa ba zan samu wahala ba na rubuta maganganunsa ɗaya bayan ɗaya ba tare da na tsallake wata magana ba, saboda yin abun dalla-dalla, kalma bayan kalma, baya haɗa wata kalma wadda za ka ce baka ji ta ba, balle ka ce baka fahimce ta ba. Kowa ya gane in ji wani. To in an gane, me ya rage? Eh, in an gane, me ya rage? Aiki ya rage. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da abin da ya gaya mana. Laccarsa ta ƙunshi abubuwa guda biyu. Na farko, ni'ima da baiwa da Allah maɗaukin sarki ya yi mana na wannan addini na Musulunci da zaɓi da ya ba mu addinin. Wannan ni'imar, wallahi duk wanda ya wayi gari yana musulmi, to ya taima Allah godiya mara iyaka. Allah ya ɗora shi akan hanyar samun rahama, sai dai idan ya ƙiya. Allah maɗaukin sarki ya sa muna daga cikin waɗanda za su samu rahamansa. To da duk ɗaukakar da mutum zai samu, kamar yadda ya bayyana mana, annabawa waɗanda suka fi kowa shan wahala, Allah maɗaukin sarki ya ba su ɗaukaka ta musamman, ya sanya suka zama waɗanda ake ce ma ulul azmi, saboda mai taimakon da suka yi ma addinin Musulunci. Ya ambaci sahabbai. Banda haka, ɓangare na biyu sai ambaci abin da zai rusa ga baki ɗaya duk wani taimako da gudunmawa da kai na addinin Allah ɗin. Kenan dole mu yi taka tsantsan. Duk abin da mutum ya ƙoƙari ya ga cewa Allah ya bashi dama ya yi, to ya ƙoƙari ya kare wannan abin domin ya samu tabbataccen ladansa ta hanyar nisantar me? Ta hanyar nisantar me? Shirka. Ta hanyar nisantar shirka. To abin da kawai zan ce shine danganta wannan lacca tasa a aikace, danganta laccan da ya gabatar a aikace, ma'ana taimakon addinin Musulunci. Kowa ya dubi gabansa da bayansa, samansa da ƙasansa. Ban gana duba sama ba, yawwa, da hagu, dama, me aka gani? Masallaci kammalalle ko kuma masallaci wanda ana kan aikinsa? To wannan laccan tana da buƙata a ɗabbaƙa ta a wannan masallacin. Wannan aikin da ke gudana ba ƙaramin kuɗaɗe ba ne ake buƙata. Da za ka samu masana aikin gini waɗanda ake ce ma quantity surveyor, a ce ya kawo adadin kuɗin da zai kammala wannan aikin, in ka ji miliyoyin, to sai dai Allah. Kuma a cikin ikon Allah muna da 'yan uwan da kawai yanzu yanzu nan zai iya rubuta cek ya ce ya ba da kuɗin da za a ƙarasa wannan aikin gabaki ɗaya. Banda su, akwai waɗanda yake za su iya ɗaukan wani ɓangare na wannan aikin wanda taimakon addinin Allah ne, Mun ji kuma irin falala da ɗaukakar da Allah maɗaukin sarki yake ma wanda ya taimaki addininsa da ayoyi da hadisai da misalai da abubuwa na aikace. To Allah maɗaukin sarki ya sanya mu ga wato tasirin wannan lakcan a aikace a wannan masallacin da sauran wurare na taimakon addinin Allah. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ayyukansa. Allah kai shi gida lafiya. Allah amfani zuriya, ya ji kan mahaifa, ya ƙara masa ilimi da aiki da shi da tsoron Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsiratar da mu gabaki ɗaya, ya sanya mu aljanna domin rahamarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan miƙa abin magana zuwa wajen malam saboda amsa tambayoyin da suke da alaƙa ko wasu tambayoyi ana buƙatar a sai mutane ba su alaƙa ko ƙwarai da gaske.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Wannan ba tambaya bace cewa yana sona don Allah. Allah ya so ka bisa sona da kake don shi. Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka. Wannan ya ce a yi nasiha wa mutanen Abuja saboda waje ne na kazo na zo, so ba ziyartar juna, ba alaƙoƙi na 'yan uwantaka. So mutanen Abuja, ku ji tsoron Allah, ku dinga sada zumunci da alaƙoƙi na addini. Wato sau da yawa idan mutum ya samu kansa a irin waɗannan wurare, wani yakan gabatar da rayuwar duniyan ne akan addini. To shi kuma wadda ya fahimci rayuwa da kyau, ya fahimci addininsa, kullum ya zama addininka shine lamba ɗayanka. A anguwa ne, a masallaci ne, a wajen aiki ne, a kasuwa ne, makwabci ne, duk wadda aka ɗauki wani lokaci ko ganinsa ne ba a yi ba, akwai bukatan a binciki ko lafiya. To amma irin tsarin ku a nan, kowa ta kansa yake yi. So dai wannan nasiha ce ga wadda ya ji zai yi abin da ya dace ma kansa, ya zam duk waɗanda ake alaƙa da su akwai kuma alaƙoƙi na zumunci da 'yan uwantaka irin na addini. Wannan kuma ya ce Allah ya jarabce shi ne da wata irin mata. To, ba sai na faɗi matsalar ba, zan di bai shawara, shi zai gane shawararsa. Ita rayuwa, tsarin da Allah ya ɗora mu a kai shine ba dole a rayuwa, babu shi. Dole, dole ka bi Allah, dole ka bi manzan Allah, dole ka yi addini. Amma kaddara ko ɗan da ka haifa ne a duniya ya ce ba zai zauna da kai ba, ya da ka yi? Ya da ka yi da shi? Ɗanka ne ya ce shi ba zai yi rayuwa da kai ba, ya da ka yi? Shi kenan, sai ya kama gabansa. Iyakaci ka yi iya abin da za ka iya wadda shari'a ta ɗora maka. Amma duk lokacin da aka ce kana tare da wani, rayuwarsa tana shiga cikin hakkokinka kuma yana shiga cikin hakkokin addini, to musamman mace abokiyar zama ko miji abokin zama, so abu na farko bin mataki ake na gyara da nasiha. Idan ba a samu nasara ba, to sai a shigo da manya ciki, a zauna a tattauna, a dubi ta inda matsala take, a ɗauki mataki. Idan ba ta gyara ba ko shi bai gyara ba, to sai ka nema wa kanka mafita, domin tana daga cikin waɗanda Allah zai maka tambaya akan ta ranar alkiyama. Tana daga cikin waɗanda hakkokinta ya fi nauyi a kanka a rayuwa, nauyi a gaba ga Allah ranar alkiyama. So dole ka zauna da mace da za ta yi biyayya wa Allah, ta yi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kai kuma ka ji daɗin zamantakewa da ita. Abubuwa kuma na yau da gobe a yi haƙuri da su. Allah ya sa mu dace.
To ɓangaren mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina roƙon Allah ya muku albarka, Allah ya ma zurriyarku albarka, Allah ya sa ku 'yan aljanna ne. Shikenan ko? To wannan abatta kawai, na gaji.
A wayanda suka rubuto addu'a suka ji ba su ji an karanta su yau. Malam akwai agaji da ka gan shi ka san aka yi ƙoƙari aka yi. Allah subhanahu wa ta'ala saka mana da alkhairi. Ba za mu manta ba da Alhaji Abdulrahman, shine Hamzatul Wasl. In ka san abin da ake cewa Hamzatul Wasl, to shine kai har da faɗin gabaki ɗaya. Allah saka masa da alkhairi wajen tabbatar da wannan muhadara ta kasance. Dukkan waɗanda suka taimaka mana, yan midiya, ba za mu manta da ku ba. Allah ya muku albarka. Cikin ƙasa da 48 hours aka shirya wannan abu gabaki ɗaya. Kuma kun yaɗa shi, an yaɗa shi ya je inda yanzu haka yana kan tafiya. Allah saka muku da alkhairi.
Amin.
Yan kwamiti wanda suka taimaka mana da waɗanda suka tsaya, waɗanda aka yi ta ƙoƙari, wuta bata gifta ba, babu abin da ya dakata da wannan har aka ce an komai ya
Sauti ma ya tsaya daidai.
Sauti ma ya tsaya. Akwai professor sauti, Malam Misbah, sauti shi ma ya tsaya. Allah saka wa kowa da alkhairi, Allah ya sa mu masa abin jami.
Amin.
Dukkan kowa da ya bar inda yake, akwai wanda tun ƙarfe 11 a malam yana nan.
Tun 11.
Tun 11 yana nan, ya ce yana so ya ga malam. Mun sha kawo malamai, ban taɓa amsa wayoyi ba, saboda ina ne malam zai karatu. Har aka baro an kira ni, an kira ni a Nijar, ina malam, da Allah in an gama tura mana karatun malam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ikhlasi da kabuli.
Allah ya karɓa mana. Amin.
Allah ya ƙara mana ikhlasi da kabuli. Allah ya ƙara mana rifa, daraja da ɗaukaka. Jama'a, ƴan uwa, mu dage mu yi aiki. Haka za ifar yadda ake yi. Duk bayanan nan da ya yi mana yana sinkin a ƙwaƙwalwa. Don Allah mu riƙe mai aiki. Waɗannan matasa kaɗai da suke cikin masallacin nan, jama'a, in muka tsaya da mu kaɗai za a iya gyara Najeriya. Ka ji wannan da kyau. Da mu kaɗai, a cikin akwai engineers, a cikin mu akwai, ƙila akwai gwamna nan gaba, ƙila a cikin mu akwai director, akwai boss, ƙila akwai babban malami, ƙila akwai matar director, ƙila akwai matar gwamna, ƙila akwai wanda za ta haifi gwamna, duka a cikin mu. Amma kowa ya gyara. Dan Allah kowanne mu ya gyara. Ana addu'a, ana addu'a, mu fara yi wa kanmu addu'ar mu gyara aiki. Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin. Addu'ar kaɗai ba za ta canja ba har sai mun haɗa da aiki. Nan ne matsalar take. Allah ya ba mu ikon gyara. Mun ci lokacin malam, Allah ya saka malam alkhairi. Kowa yadda ya zo nan lafiya, Allah bai da shi gida lafiya. Kowanne da ya zo gwargwadon ba abin da ya kawo ka sai ana son Allah da manzansa. Allah da imani, Allah ƙara mana imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.